Ce lokacin da aka gama yaƙin Uhud, sai da aka zare kibiya guda 71 a gadon bayan Dalhatu bin Ubaidullah. Kibiya 71. Amma abin mamaki, ko kun san Dalhatu da shi aka zamanin Sayyidina Ali, da shi aka yaƙin Jamal da yaƙin Siffin, bai mutu ba. Sa'ad bin Abi Waqqas shi ke riƙe da tutar musulunci a lokacin. An gane ko? Da gumu tai gumu, suna hawa dutsen Uhud suna ƙoƙarin rarrafawa, amma kafirai suna biyo su da harbi da kibiya da harbi. Afwan, shi Dalhatu shi yake riƙe da tutar musulunci. Suna harbin sa tun yana iya ƙoƙarin hawa dutsen har ya zama jikinsa yayi rauni, yayi weak. Sai kafirai suka cin masa, suna zuwa abin da suka fara yi, suka sauke mai hannunsa tun daga kafaɗa zuwa nan. Kuma tutar musulunci na hannun. Amma saboda ƙarfin hali da girmama musulunci, da tutar musulunci ta faɗi gwara shi ya faɗi, da haka ya maza hannun da suka cire, bai ƙoƙarin riƙe hannun ba, sai ya sa hannun hagu ya riko tutar, ya riƙe ta da hannun hagu, ya ci gaba da tafiya. Hannun nasa nan ya faɗi. Isa an ka bi tarihi zaka ga Talhatu ya rayu babu hannu ɗaya. A yaƙin Uhud aka yi mishi wannan illa. Ya riƙe tutar da hannun hagu, ya ci gaba da rarrafa manzo Allah zuwa kan dutsen Uhud. Abi Sa'ad bin Abi Waqqas shi ma haka. A haka har manzon Allah ya hau kan dutsen Uhud.